Ƙungiyar Hezbollah mai samun goyon bayan Iran ta amince da janyewa daga yankin Litani na kudancin Lebanon. Najeriya za ta kwashe al'ummar fiye da 1,000 daga Afirka ta Kudu sakamakon matsalar kyamar baƙi. Ƙishirwa da tsananin zafi sun halaka matafiya kusan 50 bayan lalacewar motarsu a Saharan Nijar. Ƙungiyar Hezbollah ta Lebanon mai samun goyon bayan Iran ta amince da janye dakaranta da ke jibga a gabar kogin Litani na kudancin ƙasar da zarar Isra'ila ta fice daga yankin. Shugaban Majalisar Dokokin Lebanon kuma na hannun daman Hezbollah Nabi Berri ne bayyana hakan. Yana mai jaddada cewa hakan zai faru ne matuƙar aka cimma dawwammamiyar yarjejeniyar tsagaita wuta tare da janyo Isra'ila daga ƙasar. Wannan na cikin sanarwar da shugaban majalisar ta Lebanon ya fitar a wannan Juma'a, kasancewarsa babban jami'i mai shiga tsakani na Hezbollah. Hukumar kula da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya WFP ta yi gargaɗin cewa rikicin Gabas ta Tsakiya ya ƙara jefa miliyoyin mutane cikin matsanancin hali na yunwa sanadiyar tsadar makamashi da harkokin sufuri. Bugu da ƙari kuma, ana ci gaba da fuskantar hauhawar farashin kayan masarufi a daidai lokacin da ƙungiyoyin agaji ke ƙara tsunduma cikin yanayin katsewar kuɗaɗen tallafi daga duniya. Hasashen WFP na watan Maris da ya gabata ya nuna cewa mutane miliyan 45 ne ke kan siraɗin shiga wannan ƙangin yunwa har zuwa wannan wata na Yuni da muke ciki, duk a dalilin ƙarancin makamashin man fetur da duniya ke ciki a yanzu. Ƙasashen da masifar ta fi tsanani sun ƙunshi Afghanistan da Somalia da kuma Sri Lanka, wanda ya samo asali a dalilin yaƙin haɗin gwiwa da ƙasashen Amurka da Isra'ila suka ƙaddamar akan Iran a ranar 28 ga Fabrairun da ya gabata. Ƙasashen Ukraine da Rasha sun yi musayar ɗaruruwan fursunonin yaƙi a tsakaninsu yau Juma'a, kwana guda bayan da aka jiyo shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine na roƙon takwaransa na Rasha Vladimir Putin da su zauna da juna domin ganawar keke da keke wadda za ta samar da hanyar dakatar da yaƙin da suke gwabzawa. Adadin da ya nuna cewa ƙasashen biyu sun yi musayar fursunonin yaƙi kenan Dubai tun bayan mamayar da Rasha ta ƙaddamar akan Ukraine fiye da shekaru 4 da suka gabata. Ma'aikatar tsaron Rasha ta tabbatar da karɓar nata sojojin 185, kamar yadda ita ma Ukraine ta karɓi nata 185. Da na ƙungiyar Tarayyar Turai EU ta yi maraba da buƙatar ganawar gaba da gaba na Mr. Zelensky ya nemi yi da takwaransa na Rasha Putin, kamar yadda mai magana da yawun ƙungiyar Anita Hipa ta sanar. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Najeriya na shirin kwashe al'ummar ta fiye da 1,000 daga Afirka ta Kudu sanadiyar zafafar aƙidar kyamar baƙin baƙaƙen fata da ke ƙara munana a ƙasar, wato xenophobia, har ma aka kashe wasu kan zargin rashin takaddun izinin zama a ƙasar. Matakin na Abuja na zuwa ne bayan da makwabciyarta Ghana ta kwashe ɗaruruwan 'yan ƙasarta daga Afirka ta Kudun sanadiyar tsanantar zanga-zangar ƙin jinin baƙi baƙar fata a ƙasar tsawon watanni. A ranar Alhamis aka fara aikin tantance 'yan Najeriya da za a kwaso bisa amincewarsu, kamar yadda kakakin ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Kemibe Biampa ya tabbatar wa kamfanin dillancin labaran Faransa AFP a wannan Juma'a. Sanarwar da ofishin jakadancin Najeriya na birnin Pretoria ya fitar a ranar Talata ta ce ta cimma yarjejeniya da ƙasar domin ba da damar fita daga ƙasar ga waɗanda suka aikata laifin shiga Afirka ta Kudun ba tare da izini ba, maimakon kama su don hukunta su. Hukumomi a Agadas da ke jamhuriyar Nijar sun tabbatar da mutuwar matafiya 49 sanadiyar tsananin zafi da kishirwa bayan lalacewar motarsa a tsakiyar Sahara tsawon kwanaki 3. Motar matafiyan ta lalace a cikin Sahara mai nisan kilomita 80 da yankin Assamaka da ke kan iyakar Nijar da ƙasashen Algeria da Mali lokacin da suke komawa gida bayan kammala hutun babbar sallah, kamar yadda sanarwar hukumomin suka tabbatar. Ko da yake mutane biyu sun tsira da rayukansu bayan yin tattaki na fiye da kilomita 50 kafin isa wurin da suka samu ruwa, in ji sanarwar. To ƙarshen labaran duniya kenan.
Wanda Abdulkarim Muhammad Abdulkarim ya fassara ya kuma karanto daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To harkokin namu na yanzu muna tafa da sharhunan jaridun Jamus akan nahiyar Afirka, shirye-shiryen dandalin matasa da ji ka karu da kuma wasiƙun masu sauraro za su biyo baya. Amma kafin na ɗauko tushen rahotannin daga tafkin Chadi. Gwamnatin Jamus da ƙungiyar tarayyar Turai wato EU sun ƙaddamar da sabon shirin kula da albarkatun ruwa na tafkin Chadi domin ƙarfafa zaman lafiya da inganta rayuwar al'ummomin yankin, musamman ma arewa maso gabashin Najeriya. Ana sa ran shirin zai taimaka wa ƙasashen yankin wajen kare muhalli da inganta rayuwar al'umma. Wakilinmu Al'amin Suleiman Muhammad na ɗauke da rahoto a kai.
Tafkin Chadi na samar da ruwa da hanyoyin abinci ga sama da mutane miliyan 50 a ƙasashen Najeriya da Chadi da Nijar da Kamaru da Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, lamarin da yasa ake kallon su a matsayin ɗaya daga cikin muhimman albarkatun ruwa na nahiyar Afirka. Bisa wannan ne ƙasar Jamus da Tarayyar Turai suka fito da wannan shiri mai suna Lake Chad Water Management Action da nufin ƙarfafa haɗin kai tsakanin ƙasashen yankin wajen sarrafa ruwa da taimakawa al'umma su jure tsarin sauyin yanayi tare da bunƙasa ci gaba mai ɗorewa. Ana sa ran shirin zai taimaka wajen inganta kula da muhalli da ƙarfafa juriyar al'umma wajen fuskantar ƙalubale da kuma ba da gudumawa wajen samar da zaman lafiya a yankunan da matsalolin sauyin yanayi da rashin tsaro ya shafa, kamar yankin arewa maso gabashin Najeriya. Wasu daga cikin al'ummar wannan yankin kamar Malama Sahura Usman sun bayyana yadda suka ji da wannan mataki da suka yi fatan zai cire musu kitse a wuta.
To gaskiya wannan yunkuri da ƙasar Jamus take yi da haɗin gwiwar Tarayyar Turai yunkuri ne mai kyau, musamman mu mazauna yankin tafkin Chadi. Duk abin da zai inganta mana harkokin noma da kamun kifi, wanda dama abin da tafkin ko yankin ya shahara da shi kenan, gaskiya abin farin ciki ne kuma abin maraba ne. Saboda haka muna amfani da wannan dama muna gode wa ita ƙasar Jamus da kuma Tarayyar Turai.
A cewar Ambasada Hafizu Aminu Ɗaiba, wani mai fashin baki kan harkokin yau da kullum, wannan matakin shine ake buƙata a wannan lokaci, kuma dama ƙasar Jamus ta saba yin irin waɗannan ayyuka.
Wannan tunani ne mai kyau wanda muna goyon bayan hakan 100%, kuma ƙasar Jamus dama ba wannan shine karo na farko ba da take taimakawa Najeriya da Tarayyar Turai wajen taimakawa abin da ya shafi haɓaka tattalin arziki da zaman lafiya da dukkan abin da ya kamata. Babu shakka wannan abin a yaba ne, kuma wannan abin da ya kamata a jinjina musu ne, domin dama shine abin da ya fi kamata.
Masana kamar Farfesa Lawal Jafar Tahir na Jami'ar Jihar Yobe da ke Damaturu na ganin cewa shirin zai taimaka wajen rage rikice-rikice da ke da alaka da albarkatun ruwa da ƙasa a yankin tafkin Chadi, sai dai ya nemi a ƙarfafa tsaro domin samun nasarar shirin.
In ka duba a tarihi zaka ga cewa wurin nan abu wuri ne mai albarkatun na arziki, tarin arziki a waje. Wani abu ne wanda zai kawo ci gaba kuma za a kawo zaman lafiya a wajen mutane, za a yi project za su amfana. Abu ne mai kyau wanda kuma hakan ci gaba ne. To amma kafin wannan abun ya kamata a mai da hankali sosai a tabbatar da cewa abun da zai yi ba zai dawo kuma ya cutar da al'ummar da suke zaune a wannan wurare ko kuma ƙasar ba.
Masana sun yi imanin cewa shirin zai yi tasiri da ake buƙata saboda zai farfado da sana'o'in da al'ummar yankin ke yi, wanda kuma hakan zai farfado da tattalin arzikin ƙasa da samar da ayyukan yi, wanda zai taimaka wajen rage yawan matasa masu shiga ƙungiyoyin 'yan ta'adda. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
Ita kuwa Majalisar Wakilan Najeriya ta fara bincike ne akan zargin karya dokar zaɓe da jam'iyyun siyasa suka yi a zaɓukan fidda gwani da suka gudanar. Jam'iyyun dai suna dogara ne da sashen dokar da ya ayyana cewa batun cikin gida na jam'iyyu ba na kaiwa gaban kotu ba ne. Amma shin yaya tsarin yake, musamman idan sun karya dokokin da suka tsara wa kansu da kuma na tsarin mulkin ƙasa? Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Majalisar Wakilan Najeriya ta shiga wannan batu ne na kwamacalar da ta faru a lokacin zaɓuɓɓukan fidda gwani na jam'iyyun siyasun Najeriya, wato na fidda 'yan takara da za su shiga zaɓen da za a yi a shekara mai zuwa. Jam'iyyun sun zama ruwan zafi baka da gefe domin abubuwa sun faru a ɗaukacin jam'iyyun, babu wacce zaɓen da ta yi bai bar baya da ƙura ba. Wannan ya sanya Majalisar Wakilan bayyana cewa an yi wa dokar zaɓen Najeriya hawan ƙawara, don haka za ta bincika domin ɗaukan mataki. Honorable Salisu Yusuf ya bayyana abin da ya ɗaga masu hankali.
Federal Extent Laws.
Ce majalisa ta nuna damuwa ne akan abubuwan da suka faru da suka shafi zaɓen fidda gwani, Inda aka yi wa dokar zaɓen karan tsaye, musamman jami'an gwamnati da ke riƙe da mukami, amma kuma sun shiga takara duk da cewa tanaje-tanaje sun gargaɗi yin hakan. Wannan ya saba wa doka.
A regulation.
Zaben fidda gwani da aka gudanar a jami'un ya zama mafi muni a irinsa da ya taɓa faruwa a siyasar Najeriya. Malam Abdulrahman Kwacham ɗaya ne daga cikin 'yan takarar da wannan ya faru da shi.
Na tsaya ya kai sau biyu a cikin jam'iyyan an yi clearing ɗina. Na tsaya wasu jam'iyyu na ji har ƙarshen zaɓe an yi clearing nawa. Wannan kuma a ranan da ake zaɓe, a ranar aka tura aka ce an yi disqualifying ɗina. Shin na tura musu a rubuce su bani. Me yasa suka yi disqualifying nawa? Za su gaya mini, amma in ba su bani ba zan buga ta kotu. Anya wannan abun da aka yi nan zai haifar mutane alheri a kasan nan.
Jam'iyyun siyasun Najeriya dai na dagewa ne da tanajin da dokar zaɓen ƙasar ta yi da ke cewa batun harkokin jam'iyyun siyasu al'amari ne na cikin gida, don haka ba za a tunkari wata kotu ba. Abin da ya sanya jam'iyyun kafa kwamitocin sauraron bin bahasin abubuwan da suka faru. Malam Faisal Kabiru jigo ne a jam'iyyar ADC ta 'yan adawa.
To dama shi gasan zaɓe a Najeriya kullum baka raba shi da ƙorafe-ƙorafe. Idan mutum bai yi nasara ba, duk wanda bai yi nasara ba zai fito yana ƙorafin cewa ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Inda kuma ya yi nasara za ka ji ya yi shiru, ko da guntun suna ganin a nan ma an yi ba daidai ba. Na biyu, duk wanda yake da ƙorafi a cikin mutanen da suke takara, kowa ya san inda ake kaiwa ƙorafi. Ba ka ɗauki ƙorafinka ne ka kai shi inda ya kamata, hanyoyin da dokar jam'iyya ta tanada. Wanda ya nasara da wanda bai yi nasara ba duk babu wanda ya faɗa a ciki, domin buƙatar iri ɗaya ce.
To sai dai ga barista Buhari Yusuf, ƙwararren lauya a Najeriya, ya zare da abawan yadda al'amarin yake.
Wannan abu haka yake, to amma ba a bar shi wato babu kariya ba. Duk da waɗancan dokoki da wancan tsari da ya taho, to fa akwai inda wadda aka saɓawa a wajen fage na fidda gwani da sauransu zai iya kaiwa ƙara, wato inda aka tabbatar da dokan da ita kanta fatin ta kafa wa kanta inda ta saba musu, za ka iya tafiya kotu. Inda aka saba wa gundarin tsarin mulki ko doka na zaɓe na ƙasa, to shi ma wadda aka yi wannan zai iya tafiya kotu ya shigar da ƙara.
Daga wannan batu da majalisar wakilan ƙasar ta yi ya samar da kyakkyawar fata, musamman fahimtar waɗanda abin ya shafa za su iya tunkaran kotu idan ba su samu mafita a ƙoƙarin da jam'iyyun suka yi da alkawari na sulhunta al'amuran ba. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To a wannan Juma'a ce shugaban gwamnatin mulkin sojan Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ke kammala ziyarar aiki ta kwanaki 2 da ya kai ƙasar Turkiyya, inda ƙasashen biyu suka ƙara ƙarfafa hulɗar da ke tsakaninsu tare da rattaba hannu kan yarjejeniyoyi da dama da suka hada da manyan makarantu da fannin kasuwanci da kiwon lafiya da kuma diflomasiyya. Wakilinmu na Yamai Salisu Bukari ya duba mana tasirin wannan ziyara ga ƙasar ta Nijar, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Yayin wannan ziyarar aiki da shugaban ƙasar ta Nijar Janar Abdulrahman Tchiani ya kai a ƙasar Turkiyya, ya gana da takwaransa na Turkiyya Recep Tayyip Erdogan, inda bayan da tawagar ƙasar ta Nijar ta gudanar da tattaunawar aiki ta hannu da hannu da ɓangaren ƙasar ta Turkiyya a ƙarƙashin jagorancin shugaba Erdogan, shugabannin biyu sun jaddada aniyarsu ta ƙarfafa dangantaka da ɗaukaka tarihi a tsakanin ƙasashen biyu. Sai dai ga masu sharhi kan al'amuran da ke gudana a harkokin tafiyar da mulki a ƙasar ta Nijar, ta bakin Umaru Kante, ya ce Turkiya ƙasa ce da ake iya cin riba sosai idan aka yi kyakkyawar hulɗa da ita.
Idan ka duba fannoni wayanda aka ɗora ma hannu aka ƙara ƙarfafa su, akwai na kiwon lahiya, akwai na ilimi, akwai misali na kasuwanci, kuma akwai na harkar tsaro. To idan ka ɗauki wannan fannonin su kaɗai, fannoni ne wanda idan babu su babu ci gaba a kowace ƙasa ta duniya. To gaskiya ni ina ganin ƙasa ce wadda ake iya amfana da ita sosai.
A fannin ilimi, ɓangarorin biyu dai sun cimma yarjejeniyoyi na tsakanin jami'o'i daga shekara ta 2026 zuwa 2030. An kuma rattaba hannu kan wata yarjejeniya da ta shafi hukumar haɗin gwiwa ta tattalin arziki da kasuwanci tsakanin ministan kula da harkokin kasuwanci na Turkiyya Omer Bolat da kuma takwaransa ministan harkokin kasuwanci da masana'antu na jamhuriyar Nijar Malam Abdullahi Saidu. Sai dai da yake magana kan ribar da Nijar ɗin ka iya ci na waɗannan yarjejeniyoyi, Kasim Isa, tsohon shugaban ƙungiyar ma'aikatan kwadago a jamhuriyar ta Nijar, ya ce ko da shugaban ƙasa ya yi aiki an cimma yarjejeniyoyi, Sai fa a nan gida masu kula da aiwatarwa sun yi nasu aikin yadda ta kamata za a garibar.
Shi shugaban ƙasa kamar mai gida ne, ya je ya yi farauta, ya kawo nama, ya kawo shinkafa, ya kawo gyaɗa, ya kawo abubuwa iri-iri. Idan a gida ya kawo, babu wanda za su sarrafa wannan abincin ya yi daɗi, to sai a yi ɓanna. Dole ne sai da gwamnati wadda ta cincinta, kowane yana a matsayin kishin nan da abubuwan da alƙawarin shi shugaban ƙasa ya ɗauko, shi zai je ya aikata su.
A fannin kiwon lafiya, ministan kula da harkokin kiwon lafiya na Turkiyya, Kemal Memisoglu, da takwaransa na Nijar Garba Hakimi sun yi musayar yarjejeniyoyi game da aikin haɗin gwiwa da kuma batun canzawa asibitin amintaka na Nijar da Turkiyya wuri da kuma inganta shi. Dr. Ila Ayuba shine shugaban ƙungiyar manyan likitoci ta Sanfamer ta ƙasar Nijar, ya ce suna da kyakkyawan fata dangane da wannan ziyara, musamman ma a fannin kiwon lafiya.
Musamman bisa ga horo, likitocinmu su tahi Turkiya su ƙara sani bisa ga wani fanni na musamman, kuma bisa ga kayayyakin aiki, musamman kaya na binciken jini ko na binciken ƙwaƙwalwa da sauransu. Kuma bisa abin da shahi magani, in akwai wani horo wanda mutanen mu za su ta su zo su yi.
A fannin harkokin diflomasiya dai, ƙasashen biyu sun kuma sanya hannu kan yarjejeniyar fahimtar juna tsakanin kwalejin diflomasiya ta ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta Turkiya da cibiyar nazarin harkokin diflomasiya da dabaru ta ƙasar Nijar, wanda ministan tsaron ƙasa na Turkiya Yasar Guler da ministan harkokin wajen ƙasar Nijar Bakary Yaou Sangare suka yi masa takardu bayan rattaba hannu. Sannan shugaba Tchiani ya jinjina yadda ake tafiyar da hulɗa ta tsaro tsakanin Nijar ɗin da Turkiya. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To yanzu kuma sai sharhunan jaridun Jamus akan nahiyar Afirka tare da Latifa Mustapha Ja'far.
Ba mu fara da jaridar The Tageszeitung a sharhinta mai taken Kenya wajen jefa Amerikawan da ake zargin sun kamu da Ebola. Ta ce saboda Ebola na ci gaba da yaɗuwa a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, ya kamata Kenya ta karɓi Amerikawan da ake zargin sun kamu da cutar a yankin. Akwai ƙorafe-ƙorafe a kotuna da zanga-zanga a kan tituna kan shirin Amurka na samar da sansanin killace 'yan ƙasarta a Kenya. The Tageszeitung ta ce ɗaruruwan masu zanga-zanga sun nuna damuwarsu a Nanyuki, ɗan ƙaramin gari da ke da nisan kilomita 200 da arewacin Nairobi, babban birnin ƙasar ta Kenya. Sun yi ta ƙona tayoyi da toshe hanyoyi, inda mutane biyu suka jikkata yayin zanga-zangar, kamar yadda kafofin yada labarai suka ruwaito. Amurkan dai za ta kafa sansanin killace masu ɗauke da cutar Ebola a garin na Nanyuki, wanda zai ƙunshi gadaje 50. Rahotanni sun nunar da cewa kuɗin kafa sansanin ya kai dalar Amurka miliyan 13. A nata sharhin mai taken mayarwa gida da hana dawowa, jaridar Süddeutsche Zeitung ta ce masu neman mafakar da ba amince da takardunsu ba za su kare a Uganda. Brussels ta kaddamar da yunkurinta na farko na neman mafaka daga ƙasashen da ba na Turai ba. Süddeutsche Zeitung ta ce ƙungiyar tarayyar Turai EU na sake ƙara tsaurara matakanta kan baki. Ta baiwa ƙasashe mambobinta damar yiwuwar mayar da masu neman mafakar da ba a amince da takardunsu ba zuwa cibiyoyin mayar da su gida da ke wajen Turai. A bara, kaso 28 cikin 100 ne kacal da aka buƙaci su fice daga wata ƙasa suka bar Turai. An ɗauki sababbin matakan domin ƙara yawan wannan adadi. Masu shiga tsakani daga Majalisar Tarayyar Turai da kuma ƙasashen EU ɗin sun amince da matakin doka na ƙarshe a ranar Litinin 1 ga watan Yunin 2026. Abu ne da kowa ya sani, ministan harkokin cikin gida na Jamus ya ce suna tattaunawa da ƙasashen Holland da Denmark da kuma Austria kan batun samun ƙasar da ta dace a mayar da masu neman mafakar da aka yi watsi da takardunsu. A ƙarƙashin dokokin EU, tilas ƙasar da za a yi wannan aikin tare da ita ta kasance tana girmama haƙƙin ɗan adam da kuma mutunta dokokin ƙasa da ƙasa. An yi ta ambatan sunan Uganda, tuni ma dai mahukuntan Holland suka tuntuɓi gwamnatin Kampala. Ba mu karkare da jaridar Frankfurter Allgemeine Zeitung a sharhinta mai taken kotun hukunta masu aikata manyan laifuka da ke birnin The Hague na matsa lamba ga Saliyo. Holland na son a miƙa mata wanda ya aikata laifi. Jaridar ta ce Jos Leijdekkers na cikin jerin sunayen masu aikata manyan laifuka da Turai ke neman ruwa a jallo. Amma kuma kowa ya san a ina yake zaune, yana Saliyo. Wannan a bayyane yake karara tun lokacin da aka ga mutumin da aka yanke hukuncin ɗaurin shekaru 80 a gidan kaso ba tare da ya halarci zaman kotu ba sakamakon safarar hodar Iblis a A yayin bikin sabuwar shekara a farkon shekara ta 2025 a Saliyo. Frankfurter Allgemeine Zeitung ta ce an ga faifan bidiyo da ya nuna shugaban ƙasar Saliyo ɗin Julius Maada Bio a sahun gaba a coci yana addu'o'i a ƙauyensu, yayin da sahu biyu bayan nasa aka ga mutumin da aka fi sani a ƙauyensu da Bolet Jos, wato Fat Jos, zaune kusa da 'yar shugaban ƙasar Agnes Bio. Rahotanni sun bayyana cewa mutanen biyu ma'aurata ne, kana akwai yiwuwar sun haihu tare. Wannan ka iya zama babban dalilin da Holland ba za ta iya taɓa shi ba, saboda yana ƙarƙashin kariyar iyalan shugaban ƙasa.
Ta gaida Latifa Mustapha Jafar da kuma wannan wato rahoto nata muka kawo ƙarshen jerin rahotannin da muka muku tanadi a wannan zangon. Amma kafin shirin ya ɗora, ga wannan saƙon.
DW ra'ayin malamai.
Rikicin Gabas ta Tsakiya na ƙara rincaɓewa, Isra'ila da ƙungiyar Hezbollah suna ƙara artabu duk da shiga tsakanin Amurka.